Ga 'yan kasuwa waɗanda suke so a tallata musu hajojinsu a wannan tasha tamu, za ku iya tuntuɓar mu ta wannan lambar wayar da kuke gani. Ba iya nan muka tsaya ba, ga masu buƙatar invitation card, wato ma'ana katin gayyata na biki ko suna ko taro, ko kuma wanda yake so a haɗa mai banner ko flyer ta kasuwancinsa, zai iya tuntuɓar mu shi ma ta wannan lambar wayar. Hausawa na cewa mai talla a kullum shi ke da riba. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Yawon sallar Hajiya Iya kashi na 11 na marubuciya Amira Adam. Wani irin abu ne ya ƙara tasowa Alhaji Habibu jin irin maganganun da Lawal yake faɗa a kan Hajiya Iya. Zuciyarsa ce ta karye ya tuno bayan sallar Idi da ya zo gaishe ta da lokacin da suke cin abinci. Nan da nan ya ji ƙwalla na shirin zubo masa. Cikin dakiya da jarumta ya kalli Lawal yana faɗin, "Kar ka damu Lawali, insha Allah Hajiya Iya duk inda take muna sa ran tana cikin ƙoshin lafiya. Maganar laifi kuma ni ba wani laifi da ka mun. Asali ma lokacin da Hajiya za ta tafi ai muna tare da kai a gidan gona ta. Na yi wa DPO magana, da yardar Ubangiji za a bincika inda Hajiya Iya take." Zaro idanu gaba suka yi sai da Lawali, kamar haɗin baki suke tambayarsa. "Alhaji, ba mu gane za a binciko Hajiya Iya ba. Ɓata ta ne?" Ɗan jim kaɗan ya yi haɗiyi yawu mai ɗaci sannan ya ce, "Na yi waya Rigana ba ta ƙarasa ba, kuma wayar ta na hannun wani yaro. Shi ne kiran da na yi wa DPO ɗazu, tafiyar da za a yi da ku Inna Zainabu za ku amsa tambayoyi ne, ba wani abu ba." Wannan karin ba sai Inna Zainabu ba, ta Lawali sai da 'yan hanjinsa suka kaɗa saboda tsananin tsoro da tashin hankali. Shi daga tunaninsa ya zaci faɗa Alhaji yake wasu Suwaiba akan tafiyar Hajiya Iya, ashe babban lamari ne. Gumi ne ya shiga karyo dukkaninsu, aka rasa mai bakin magana. Audu da ke can jikin katanga hankalinsa ya bi duk ya tashi, cikinsa ne ya hautsina masa, ga gumi yana karyo masa. Lawali na nan gefe a tsugune kamar wanda aka tsunkula ya ce, "Alhaji, ina Audi, ko shi babu shi a cikin laifin?" "Baya gidan," Alhaji Habibu ya bashi amsa a taƙaice. Suwaiba ce ta ce, "Ni fa Alhaji ina ganin kamar Audi yana cikin gidan nan saboda ban daɗe da barin wajen can ba na ga ya shiga ɗaki. Idan yana gidan zan zo in yi ta wani bai buɗe ba." Alhaji Habibu ya tambaya fuska ba walwala. Ganin yanayin da Alhaji Habibu yake ciki ya sa duk suka yi shiru. Turo ƙofar suka ga an yi, a tsammanin Alhaji Habibu ko 'yan sanda ne suka iso. Khalid, Huzaifa, Amir da Suleiman ya gani, kowannensu da ka kalli fuskarsa ka san yana cikin damuwa. Cikin halin jimami suke tambayar mahaifinsu. "Daddy, ɗazu mami take sanar mana abin da yake faruwa, wai Hajiya Iya ta tafi Rigana kuma wayar na hannun wani yaro."
Ya ce, "Eh, haka ne, kuma na kira can Riganan ma bata ƙarasa ba." Zaro ido suka yi lokaci dai suna tambayar sa, ba tun jiya aka ce ta tafi ba, to me yake faruwa? Ƙofa aka banko da ƙarfi, gaba ɗaya idanunsu ya yi bakin ƙofar. Police ne sun kai su bakwai, sai woman police, sai mace police guda ɗaya. Alhaji Habibu nuna musu Sansaye, ai kuwa su Inna Zainabu suka fashe da ihu, duk wanda yake gurin ya ga irin kukan da suke sai sun bashi tausayi. Lawali ihu yake yana faɗin, "Wallahi ba hannuna a sace Hajiya Iya, ku tambaya Alhaji ku ji, muna gidan gonarsa, don Allah ku min rai. Ko shaida ban taɓa zuwa bayarwa ofishin 'yan sanda ba." Babu wanda ya bi ta kan Lawali. Lawali in charge ɗinsu ne ya kalli Alhaji Habibu ya ce, "Alhaji, su kenan ko?" Ya ce, "Su kenan," ya ba shi amsa. Sallama ya yi wa Alhaji Habibu har ya yi hanyar gate ya juyo da niyyar tambayarsa. Ai kuwa ya hango ɗan kai daga jikin bango ana leƙowa. Kallon wajen ya da kyau. Audu na ganin sun haɗa ido ya koma ya maƙe yana mai da ajiyar zuciya. "Alhaji, wancan mai leƙowar ka san da shi ne? Waye yake leƙowa?" Alhaji Habibu ya tambaya. Tun kafin ya rufe baki In charge ɗin ya bi lungun da gudu. Audi na jin an taho gurin da yake sufa ya kama jikin wata bishiya ya ƙanƙame. Folis ɗin na zuwa ya ɗaga kai sama ya hango ƙafafun Audi na rawa a sama. "Ka sauko ta cikin laluma ko na sauko da kai," folis ɗin ya faɗa cikin tsuke fuska yana gyara zaman bindigarsa. Audi da farko biris ya yi har yake ƙoƙarin ƙara hayewa saman bishiyar yana hango bindiga ya silalo ya sauko yana sinne kai. Suna fitowa daga lungun cikin mamaki Alhaji Habibu ya kalli Audi don takaici ma kasa magana ya yi. Audi ganin haka ya fara ba Alhaji Habibu haƙuri. "Ku tafi da shi, mai gadin gidan nan ne," abin da Alhaji Habibu ya iya faɗa kenan. Bayan fitar su Audi, Alhaji Habibu ya ba 'ya'yansa umarni su sanar da kafofin yaɗa labarai da talabijin, sannan ya ƙara da cewar su haɗa da hoton Hajiya Iya. Mukulli ya sa aka siyo aka rufe gidan Hajiya Iya gaba ɗaya. Walwala ta kau a gidan Alhaji Habibu. Cikin lokaci ƙanƙani aka shiga sanarwa akan ɓatan Hajiya Iya.
A can kuwa Hajiya Iya na shigewa ɗakin matar mai gari ta turo ƙofar ta rufe, ta janyo sakatar ɗakin ta rufe. Suna shigowa suka nemi Hajiya Iya suka rasa. Dr. Tanimu ya yi iya yinsa Hajiya Iya ta buɗe ta ƙi. Su na Lami sai shigo da kayan aiki suke, garwar farko da aka shigo da ita aka ajiye a gefe. Wata ƙatuwar tukunya suka hango kici-kici, matar mai gari ta fara hura wuta. Ruwan suka zuba aka ɗora tukunya a wuta sai balbala mata karare ake. Idan baka sani ba ka shigo a lokacin za ka rantse girkin biki ake yi. Matashin saurayin da suka zo da su Hajiya Iya mai suna Yusuf, tunda suka shigo bai ce musu uffam ba, shi abin nasu ma ya daina ba shi haushi, mamakin irin jahilcin da suke yi ne kawai. Duk wani mai ilimi idan ya kalli Dr. Tanimu ya san banda jahilci da hauka babu abin da yake shukawa a garin Gangaren Haye. Ɗan tsoho na gefe yana fama da kansa, shi ma kallon su yake don shi har yanzu bai san abin da ake shirin aikata musu ba. Mahe ne kalli Yusuf ya ce wa Dr. Tanimu, "Dr. Tanimu, tunda ita waccan tsohuwar ta kulle ƙofa ta cikin su biyun nan, da wa za ka fara?" Dr. Tanimu kallon su ya yi sannan ya ce, "Bari mu fara da wannan dattijon don na ga kamar yana jin jiki. To ai ma tun da feshi za a fara yi musu, su biyun ma sai a haɗa a yi musu kawai. Kai Idi, kai da Mutaka ku ɗauko tsohon nan, Allah ya baka yawan rai, ko a haɗa da ku gaba ɗaya ko kuwa dai a gama da su ɗin." Mai gari ko uffam bai ce ba ya dallawa Dr. Tanimu harara. Yusuf yana tsaye yana jiran ƙarasowar su Idi, ai kuwa suna sunkuyawa za su ɗauki ɗan tsoho mai buhu ya sa ƙafarsa ya hankaɗa su saura kaɗan su ci daka. Tsuke fuska ya fara magana. "Kowane irin jahilai ne, mahaukatan banza da wofi. Ko dan kai Tanimu kai ne babban daƙiƙi kuma mahaukaci. Wa ya ce maka wannan kayan haukan da ka haɗa su ne maganin cutar coronavirus? Kai kuwa ko secondary school ma ka kammala kuwa? Wallahi wannan idan na fita daga garin nan sai na yi ƙarar ka ga hukuma." Katse shi mai gari ya yi da, "Kai yaro, kar ka kawo mana maganar banza da wofi. Wa ya ce ma Dr. Tanimu ba likita ba ne? To mu nan tun da Tanimu ya dawo daga birni shi ne likitanmu, kuma komai ya haɗa mana mutanen garin nan suna warkewa. Kai da Tanimu ku ci gaba da aikinku. Wallahi kana fesa mana wannan garin sai na kira muku 'yan sanda, bari ma ku gani." Yusuf ya ƙarasa maganar yana zura hannu a aljihu ya ciro wayarsa. Cikin Tanimu ba ƙaramin ruwa ya ɗora ba, amma gudun kar a yi saurin gano shi ya hau borin kunya yana faɗin, "Kai ka kira Majalisar Ɗinkin Duniya ma, ka san da wa kake magana kuwa? Ka san makarantar da na yi har na samu shaidar wannan takardar ta likitanci kuwa? To idan baka sani ba ka sani, School of Nursing da Midwifery Aminu Kano ita na yi, kuma har da certificate ma." Kallon rainin hankali Yusuf ya masa ya ce, "Kai kar ka raina min hankali, ni nan cikakken Bakano ne, ƙanin babana babban likita ne a Aminu Kano. Babu wani alaye da za ka yi mana ko ku buɗe mana ƙofa ni da tsofaffin nan, ko kuma in kira muku ASP Kabir Musa.
Ai Dr. Tanimu bai wata wata ba ya ba su na Lami umarnin su buɗe gida. Hajiya Iya na jin an kawo musu mafita ta buɗe ƙofa ta fito. Ɗan tsoho ɗan ɗingisawa yake ya miƙe tsaye. Mai gari mamaki ne ya kama shi ya kalli Dr. Tanimu cikin jin haushi ya ce, "Kai sakaran banza, yanzu wannan kuraren da yaron da ya yi maka shi ne har kai saurin miƙa wuya, baka san irin fankamarsu da 'yan birni ba ko?" Tanimu a fakaice yake yi wa mai gari nuni da ya yi shiru, su kuwa su Hajiya Iya dama masu jira nan da nan ita da ɗan tsoho da Yusuf suka fice daga gidan mai gari. Tafiya suke kowannensu zuciyarsa fes kamar an ba su babbar kyauta. Har sun kusa ƙarasa titi ɗan tsoho ya cake a gefen hanya. Kallonsa Hajiya Iya ta sheƙeƙe ta ce, "Kai kuma me haka?" Jin maganar Hajiya Iya ne ya sa Yusuf waigowa shi ma tsayawa ya don ya ji me ɗan tsoho zai ce. "Ɗan buhuna na manta a gidan mai gari, gaskiya mu koma na ɗauko," ɗan tsoho ya faɗa yana ƙara gyara tsayuwarsa. Wani uban ashar Yusuf ya lailayo sannan ya ce, "Wallahi kai dai wannan tsohon da kai kakana ne wallahi sai na saita ka da wannan iskancin da kake yi wa mutane. Kana gani da ƙyar muka sha daga cikin gidan ka ce wai ka manta ɗan buhunka, to bari ka ji. Duk maganganun da na gaya wa Tanimu ina yi ƙirjina yana dukan uku uku ne, ban taɓa tunanin zan fito ba su naɗa min na jaki ba.
To tsaya ka ji na gaya maka, wallahi ko ranka ne a cikin buhun nan sai dai ka koma ka ɗauko, in kuma Iya za ta iya raka ka sai ku tafi tare, amma ni kam Allah ya ku fito da ni ba abin da zai mai da ni. Hajiya Iya ta kalli ɗan tsoho cikin takaici ta ce, "Wai dan Allah kai wani irin mutum ne mara kan gado da tunani, kana ganin irin uƙubar da mutanen can suka so su yi mana, wai ma me a cikin buhun naka?" "Gyaɗa ce marau sai yalo da na taho da shi zan kai wa 'yan jikokina," ya ba ta amsa. Dogon tsaki Yusuf ya ja sannan ya ce, "Yanzu baba saboda 'yar gyaɗar da bata fi rabin kwano ba, za ka koma? Ka je Allah ya baka sa'a. Idan suka babbake ka suka turbuɗa ka cikin rogo za ka yi bayani. Ni dai kun ga tafiya ta," Yusuf ya ƙarasa magana yana miƙar hanya. Hajiya Iya ma rufa mai baya ta yi suka fara tafiya. Ɗan tsoho ko me ya tuna sai gashi ya ɗan giso ya biyo su da sauri. A haka suka ƙarasa titi ba mai cewa wani uffam, suka tsaya jiran mota amma titi wayan sai tsirarin motocin gida da suke wucewa. A can police station kuwa tsare su aka yi da tambayoyi. "Kai menene sunanka kuma meye matsayinka a gidan Hajiya Iya?" Wani ɗan sanda mai suna Samuel ya buga Lawali da Audu tsawa. Da suke cikin sel sai muzurai suke suna zara idanu, duk an tuɓe musu kayan su daga su sai singileti da gajeren wando. Kallon juna suka shiga yi ba su da alamar magana, kowanne ƙirjinsa sai buga yake. Ai kuwa Samuel ya ƙara buga musu tsawa. "Ba kwa ji ina magana kuna kallo na? Kuna hauka ne, kun san a ina kuke kuwa?" Lokaci ɗaya cikinsu ya ƙara hautsinewa, a zabure kowannensu ya amsa. Lawali ne ya fara magana. "Ni suna na Lawali, ni ne direba a gidan Hajiya Iya, kuma wallahi lokacin da Hajiya Iya ta fita." Katse Samuel ya yi da "Kai mun shiru, wa ya tambaye ka?" Ai kafin Samuel ya ƙarasa magana tuni Lawali ya tsuke bakinsa. Audu ne ya fara magana, "Ni sunana Audu, ni ne mai gadin gidan Hajiya Iya." Baki Audu ya ja ya tsuke ganin yadda aka yi wa Lawali ya sa ya ja baki ya yi gum yana fargabar ta kanwa za a jeho tambayar. Samuel ne ya tattara hankalinsa gun Audu ya ce, "Ya yi kyau. Kamar yadda ka ce kai ne mai gadi ko? Kana nufin kai ne security na gidan ko?" Audu kallon Samuel ya shiga yi kamar mai fahimtar wani abu amma bai san me Samuel ya ce ba saboda cikin Turanci ya yi maganar. Tsawa Samuel ya buga masa ya ce, "Ina tambayar ka kana kallo na, so kake sai na haɗa maka da duka ne?" Audu ganin Samuel ya fusata da jin kalmar duka ya fara magana. Ni ne mai gadi gidan Hajiya Iya. Sai da na ce kar ta fita. Alhaji zai yi faɗa sannan Hajiya ita ta fara faɗa.
Ta ce duk wanda ya faɗa wa Alhaji za ta sa a kore mu. Audu ba ƙaramin bawa Samuel dariya ya ba saboda maganar yadda yake haɗa da Turanci da Hausa, yadda ya taƙarƙare yana zabgowa, amma gudun raini ya sa shi ya tsuke fuska ya ci gaba da tambayarsa da Hausa. Me yasa ba ku dakatar da Hajiya ba lokacin da za ta fita, tunda kun san ba ta fita ita kaɗai? Audu labari ya ba Samuel duk abin da ya faru da Hajiya Iya kafin fitarta. Juyawa ya gurin Lawali da yake ta raba idanu, tambaya ya watso masa, kai ne direba ko? Kana ina lokacin da Hajiya ta fita tunda kai ne mai kai ta duk gurin da za ta je? Lawali dama jira yake a zo wajensa da lokacin da Samuel yake jero masa tambayoyin. Ji yake ina ma ya fara ba da amsa tun kafin ya gama, amma tsoro ya hana shi magana har sai da Samuel ba shi dama. Ai kuwa cikin sauri Lawali ya fara ba wa Samuel labarin duk abin da ya faru na fitarsa gidan gona da Alhaji Habibu da dawowarsa da yadda ya zo ya samu Audi. Samuel ne ya kalle sannan ya ce, "Okay, duk na ji bayananku, kuma idan wasu tambayoyin suka ƙara tasowa za a buƙaci ku ba da amsa." Ya ƙarasa magana yana ƙoƙarin fita. Bayan fitarsa ya janyo ƙafa ya mai ƙofa ya mai da rufi. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam.